An waye gari yau an zige yaran. Za ka ce ni wallahi ba zan yi aure ba sai na gama makaranta. Tambayan da za ka yi mata mafi girma a nan shine, yaushe za ki gama karatun? In ta gama, next abin da za ta fara kawo maka shine tana son ta yi aiki. Jama'a, mu muna goyon bayan yara maza da mata kowa su karatu, haka ne, amma da tsari. Jama'a, mu musulmi ne. 'Ya'yan kafirai su ba su da tsari, ba su da saiti, yadda ka san karnuka aladu haka suke. Bayan da za a yi ɗan musulmi ya zama haka, ba ta yadda za a yi. Su ba su damu ba da uba zai zo ya tadda ɗan shi yana zina da ƙanwan shi, ba fa zai damu ba. Ya kamata ka san wannan. Wani abu ya faru a Kaduna. Mutum ne ya je gona, mai magidanci. A ranar bai je da babban ɗan shi ba, sai ya zauna a gida zai wanke shi babban ɗan. Uban da sauran ƙannin suna tafiya gona, sai uwan ɗan ta ja shi ɗaki ya lalata da ita. Sai take gaya mashi, ka amma wane ka fi ubanka ƙarfi. Sai ce wallahi haka ƙanwan shi ma ta gaya mashi. Yanzu wannan me yake nunawa? Uban na zina da wa? Da yashi. Shi kuma wan yana zina da wa? Ƙanwan shi. Yanzu gashi yana zina da wa? Uwar shi. Waɗannan aladun su ne fa muke rayuwa tare da su, kuma 'ya'yanmu suke cuɗanyi da su. Kuma in ma ka ce ka hana a zahiri ko za su haɗu ta wannan tashan zamanin ta hanyar intanet, suna bayaniyan me ra'ayoyi da manufofi da abubuwan da za su tasa a gaba. Jama'a, babu abin da za mu tasa a gaba illa mu ga tarbiyyar 'ya'yanmu ya inganta. Kuma wallahi yana daga cikin yadda za mu inganta tarbiyya, kaga ka tabbatar da 'yarka tana balaga ka aurar da ita. Ɗaya kenan. Sannan ka sa ido ta zauna lafiya a gidan mijinta. In ba haka ba, yau ƙungiyoyi ne ake kakkafawa a yau, waɗanda ke cikin gidan auren masu ake fitar da su. Musiban da kafirai suka shigo mana da shi kenan. Duk al'umman da matansa suka lalace, sai Allah ya yi fushi da wannan al'ummar. Ya kamata ku san wannan. Wallahi sai Allah ya fushi da su. Annabi ya ce farkon bala'in da ya fara samun Banu Isra'ila, wannan bala'i ya same su ne ta hanyar matansu. Aka waye gari suke ta zinace-zinace, wasu kama maɗugo, mazan na luwaɗi, lalata na istimna'i iri-iri. Kan kai haka sai Allah maɗaukin sarki ya la'ance su kawai. To wannan matsalar, jama'a, sai mun tsaya mun yi maganinta. Amma ba ta yadda za a yi matsalan ta magantu, dole ne su matasanmu sai sun miƙe sun nemi sana'an yi. Don bayan da za a ɗauki aure a baka, baka da sana'a, baka da abin da za ka yi. Kuma ita rayuwar nan, annabi ya ce sittuna aw saba'una haka, duk wanda ya wuce shekara 60, ya wuce shekara 70, wannan kawai yana cin fansho ne. Kun gane? Kafin ka tasamma wannan shekarun, kai da kanka ka san halin da ka shiga. Yasa matasa, ku daina yaudaran kanku. Aƙalla ka kai shekara 25 wai baka da mata, kana mene? Nawa za ka ci a duniyan nan kafin ka mutu? Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa mu ji tsoron Allah mu duka, kowa ya miƙe nemi sana'a. Yadda kuke zaune kara zibe da yawa daga cikin matasa, ku canza wannan yanayin. Bayan da za a yi rayuwa ta tafi a haka. Za ga yaro ya zauna da safe a gida, ba zai tashi bacci ba sai ƙarfe 9, ƙarfe 10 na safe. Ba abin da yake yi. Iyayen shi kuma sun yadda da wannan abin da yake yi a wurinsu daidai ne. Bai tunanin yau idan mahaifin shi ya kwanta ya rasu, ya bar shi da waɗannan ƙanni nashi, wa zai ɗauki responsibility na waɗannan ƙannin? Ba ruwan shi, yana nena bacci. Wani 11 zai tashi, wani 12. Allah Allah yake ya je duba ɗakin mahaifiyan shi me ta yi.
Me ta dafa ya samu ya ci. Yanzu wannan in ya ga abin da ba nashi ba zai iya kawarwa ba. In ya fito zai je ya zauna ne ana hira da shi. La'asar na yi ya ƙara zaman hira, bayan isha'i ya ƙara zuwa zaman hira. Baya komi. Shi yasa idan 'yan siyasa suka zo suka ce hayya, wa zai fara rakawa shi, don ya san in aka ji za a ɗan samu ɗan wani abu ko da 1,000 ne ko 1,500. Shi yasa jama'a ƙaryanku ta sha ƙarya ko talakawa da kuke cewa wai wane mana ba daidai ba in ya dawo zai ga abin da za yi mashi, ƙarya kuke yi. Saboda mafi yawancin ku ba ku da aikin yi. Ina faɗin wannan magana ina cikin talakawa fa. Amma wata magana da aka yi a unguwarmu na ce ƙarya kuke talakawa. Bari wanda kuke faɗan da shi ya zo da kuɗi, haka ne? Za ku manta. Amma yau kowa yana da sana'a. Jama'a wannan shigantakan za a wulaƙanta ka, a tozarta ka. Ana cewa ai ya je ɗauko 'ya'yan shi ya sa siralin siyasa. 'Ya'yan shi suna can suna karatu. Yanda shi ya mulke ka da kai da mahaifinka, haka ɗan shi zai taso ya mulki 'ya'yanka da kuma jikokin babanka. Haka za a ta maimaita, ba za a gyara ba. Gyaran shine mu miƙe jama'a mu nemi sana'a.